Allah ya ba da misalsalu a cikin Alkur'ani da yawa na waɗanda jarrabawa ta bijiro musu kuma suka ci jarrabawansu. Daga cikin akwai sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kana rayuwa kai musulmi ne, kai mumini ne, ka yi imani da Allah, rana ɗaya sai wata jarrabawa ta zo, sai wani al'amari ya bijiro. Idan baka samu tabbatuwa ba, to sai ya ja kafanka kuma shi kenan. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, a suratul ma'ida, la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd. Allah zai jarabce ku da wani abu na abin da ya shafi farauta. Tanaluhu aydikum wa rimahukum, hannayenku za su kai kan abin farautar da Allah ya hane ku, mashinku zai kai gare su. Liya'lamillahu man yakafuhu bil ghaibi, don Allah ya ga wa yake tsoronsa tsakanin shi da Allah. Ba jarrabawa ta zo ba? Idan mutum ya shiga ihrami da niyyar aikin hajji ko umra, an haramta mai farauta. Haka duk abin da ke abin farautar da ke cikin harami, shi ma an haramta a farauce shi. To da yawa daga cikin sahabbai mafarauta ne. Allah sai ce to Allah zai kawo jarrabawa. Idan an shiga ihrami an fara labbaika Allahumma labbaika, barewa za ta zo har jikinka tana wucewa tana goganka. Tanaluhu aydikum wa rimahukum, hannayenku zai kai jikin abin farauta, mashinku zai kai jikin abin farautar. In kuna so ku jefe shi da mashi za ku jefe shi. Liya'lamillahu man yakafuhu bil ghaib. Allah ce jarrabawa ce, Allah ya game tsoron Allah tsakani da Allah. Ai wannan shine abin da yake faruwa a tsakaninmu. Mutum da kanshi zai tashi yana wa'azi, abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, shi ma sai ya koma gefe ya buɗe wayansa yana yin abin da yake wa'azi a kai. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa ce? Jarrabawa ce. Jarrabawa ce. Abin da zai zama laifin to sai hannunka ya kai yanzu zai kai kai. Allah ya ga kai mai tsoron Allah ne na gaskiya ko kuma dama a baki ne tsoron Allah. In dukiya ce ta al'umma, sai ka samu matsayin da hannunka zai je kan dukiyar al'umma, yadda ka sarrafa ta duka shi kenan. To a nan sai Allah ya bayyanar da tsoron Allah. Ka ɗibi dukiyar al'umma, ka yi hidima ma 'ya'yanka. Ka ɗibi dukiyar al'umma, ka yi hidima wa matarka. Ka ɗibi dukiyar al'umma, ka yi hidima wa abokanka. Ka ɗibi dukiyar al'umma, ka yi hidimar kanka. Ita kuma al'ummar tana rayuwa hannu baka hannu ƙwarya. Ai ka bayyanar da kanka. Haka ne ko? To yana daga cikin abin da ke bijiro wa mu'mini, ka yi ƙoƙari ka samu tabbatuwa. Duk abin da zai taso ka san jarrabawa ce. Duk abin da zai taso ka san jarrabawa ne. A wayar nan, abin da wani ke yi a wayarsa, wadda zai tafi bayan gari ma ba zai yi abin da yake yi ba. Yawwa. To kaga ai daga kai sai Ubangijinka, daga kai sai Ubangijinka. Allah ya ce musu to zan jarrabe ku da abin da ya shafi farauta. Dama za ta samu, dama za ta samu. Allah ce zan ga waye zai zama mai tsoron Allah. Dama dai ta samu, dama ta samu. To amma sai suka tsare dokokin Allah, ba wadda ya fada wannan tarko ta jarrabawa da aka mishi. Sun yi nasara ko ba su yi ba? A haka suka bar duniya. Ƙarshe ya yi kyau ko bai ba? Ƙarshe ya yi kyau. Ƙarshe ya yi kyau. Ƙarshe ya yi kyau. Allah sai ba da labarin wani malami kuma a can suratul A'raf, shi kuma da ƙarshe bai yi kyau ba. Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina. Allah ce ka labarta musu labarin wannan da muka bashi ayoyinmu. Allah da kansa ya ce mun bashi ayoyi. Fansalaka minha, Allah ce sai ya tubu daga cikin ayoyin, ya tubu daga cikin karatun. Wani karatun ne a bakinsa, amma rigar ya cire ta ya aji. Fansalaka minha, Allah ce sai ya tubu daga cikin ayoyin da muka bashi. Fa'atba'ahu shaytanu, bi ma'ana fa'adrakahu shaytanu. Allah ce shaytan sai ya atakin ɗinsa. Fa kana min algawin, sai ya zama daga cikin halakakku taɓaɓɓu. Walau shi'ina, Allah ce inda mun so, la rafa'nahu biha, Da mun ɗaga darajarsa da waɗannan ayoyi da muka bashi inda ya yi aiki da su. Walakinnahu akhlada ila al-ardi, ay mala warakana ila duniya. Allah ya ce amma wannan malamin duniya ce a gabansa. Shikenan, inda aka ja kafansa kenan. Allah ya mishi baiwa na ilimi, ya bashi ayoyi, ya bashi hikima da sanin abin da Allah ya saukar, amma sai ya sa duniya ita ce gaba gare shi. Walakinahu aklada ila al-ardi wattaba'a hawahu, sai ya tabin son zuciyarsa. Ga abin da shari'a ta zo da shi, amma abin da zuciyarsa ta raya mishi yake. Allah ya ce fa mathaluhu ka mathalil kalbi, rayuwarsa sai ta dawo kamar rayuwar kare. In tahmil alaihi yalhas, in kai ɗauki gare shi, ka fafare shi, zaka ga yana zaro harce yana lallage. Aw tatruku yalhas, Allah ya ce in ka same shi a inuwa ma haka da ka samu yana ta zaro harce. Kaga rayuwa ba hutu, rayuwa ba hutu. To kaga wannan shi kuma ƙarshe ba ta yi kyau ba. Goma ta arziki Allah ya mishi a rayuwa, amma bin duniya da son zuciya sai ya sa ƙarshe sai ba ta yi kyau ba. Ƙarshe sai ba ta yi kyau ba.